Duk wanda ya tara kuɗi bai da ilimi, wanda ya tara kuɗi bai da tunani, wanda ya tara kuɗi bai bincike, bai karatu, bai san yaudarar duniya ba, bai san matsalar duniya ba. Kai Alhaji, ba Allah ne ya fifita ka ba? To kai ma ka yi amfani da abin da Allah ya baka ka taimaki mutane. Kurin abin da Allah yake so kenan. Ka ce a'a, Allah ka bani, ni ma bari na bawa wasu. Amma duk mai kuɗin da Allah ya bashi ya ɓoye, ya riƙe, ya ƙi ya taimaka wasu, ya yi asara kuma bai more kuɗinsa ba, kuma yana nan sai ya ga ƙarshensa a duniya. Su ne kuɗin da za su zama maka kuɗin cizo, kuɗin baƙin ciki, kuɗin damuwa, kuɗin hawan jini, kuɗin da za su zama maka sharri a rayuwarka, saboda ka tara su ba ka iya taimakon wasu. Wallahi malam, abin tausayi, akwai mutanen da na kusa da su ma ba sa iya taimakon su da kuɗin da Allah ya ba su. Yana da shi, amma wallahi danginsa suna rana.